A rayuwa, musamman mu da muka zamo Krista, kamata ne ya yi cewa a cikin duka ababe da suke kwatanta wane ne Krista, a same ka da wani kwatanci da ana iya cewa idan aka kwatanta ka da wannan, ana iya kamanta ka da addininka, da kristancinka, da yanayin ban gaskiyanka, a san ka da shi sosai da sosai, wani hali da ka iya gabatar da shi. Bayyana halayenmu ta ayyuka a sassance da mu yana da muhimmanci sosai. Kwanaki na faɗa cewa akwai wasu sun shigo wannan masujada, sun fita daga wannan masujada, amma ba mu iya sassance ma cewa akwai wani da ya shigo nan ya fita ba. Sun shigo shiru, sun fita shiru. Akwai waɗanda a nan cikin wannan masujada idan babu su, wasu mu za mu neme su, a'a, ina waine ne, yau babu waine, domin ba mu ga kaza ba, ba mu ga kaza ba. Saboda da yana nan yana gurbi, da ya bar nan ya bar gurbi, ya bar gap, ya bar wani wuri da ake bukatan cikewa domin irin hidima da ya gabatar. Wanne ne naka hidima? Wanne ne naki hidima? Kana yadda kake zai bayyana irin halayenmu na ruhaniya waɗanda ya kamata a sassance da mu da su. Waɗanda bayan da ake sassance da mu da su, dan ganin su a bayyane suna iya kawo ɗaukaka, suna iya kuma bayyana mu a matsayin Krista, dan muna ɗauke da hoto na Kristi.